لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, kamar yadda aka saba, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci, kuma rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani mai girma domin sanin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nufi da saƙon shi. Muna cikin Suratul Hujurati, wacce an fi saninta da Hujurat, amma tana da wani sunan, shine Suratul Akhlaqi, surar da ke karantar da halayen ƙwarai domin gyaran zamantakewa na al'umma. Mun karanta ayoyi 12, rana ita yau mun fara aya ta 13. Amma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa lokaci ya ƙwace mana, ba mu gama ta ba, kuma muka yi alkawarin za mu fara daga ita. A dab da za mu fara karatu, wani bawan Allah ya yi min tambaya. Tambayar ita ce, mun yi karatu akan zato, to amma yana so ya san matsayin maganar Hausawa da sukan ce "ina kyautata zato". To insha Allahu za mu ansa wannan tambaya a ƙarshen karatun in Allah ya so. Amma kafin nan ya kamata mu sani cewa matashiyar karatunmu ta yau ita ce mutuntaka tushen zamantakewa. Duk zamantakewa farko ana gina ta ne akan mutuntaka, sannan sai ta ƙarfafa ta faɗaɗa. Bari mu ji abin da Allah ya ce.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Wannan aya ita ce tushe na zamantakewa. Allah da ya tashi yin kira sai ya yi babban kira, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Bai kira wani ɓangare ya bar wasu ba. Kowane irin mutum, kowace halitta wacce take ƙarƙashin mutuntaka, inda an ce mutum, babban mutum ya shiga, ƙarami ya shiga, mata ta shiga, namiji ya shiga, mai mulki ya shiga, mara mulki ya shiga, Talaka ya shiga, ƙasƙantacce, mai daraja, kowane mutum ya shiga ƙarƙashin wannan kira, domin ana so ne a nuna muku mutuntaka. To sai aka ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin. Ya ku mutane, haƙiƙa mun halicce ku ne daga namiji guda. Wato wannan namiji shine Annabi Adam. Babu saɓani tsakanin addinai akan tushen ɗan Adam an halicce shi ne daga Annabi Adam da matarsa Hawwa'u, sai dai a yi saɓani wajen sunan, amma duk an yadda tushen ɗan Adam Allah ya halicci mutum guda, sannan daga wannan mutum ya halicci saura. Kun ga a bisa wannan za mu ce asalinmu family ɗaya ne, asalin mutane gaba ɗaya iyali ɗaya ne. To amma sai aka ƙara wato karkasuwa ta hanyar ƙabilu, shi yasa ya ce waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku rassa-rassa. Asalin sha'abu wato shine reshe, wato kenan ƙasa-ƙasa ko yanki-yanki, wa ƙaba'ila da ƙabilu. To waɗannan abubuwa ba su ne asali ba. Menene asali? Mutuntaka. Dukkanmu mun haɗu a matsayin mutane 'ya'yan Annabi Adam. Reshe shine yanki, a ce mu 'yan Afirka ne baƙaƙe, waɗannan 'yan Asiya ne, waɗannan 'yan Europe ne, waɗannan Larabawa ne, duka wannan reshe ne. Shi yasa Annabi ya ce kullukum min Adam wa Adam min turab, la fadla ala arabiyin wala ajamiyin illa bi taqwallahi azza wajal. Dukkan ku an halicce ku ne daga Adamu, shi kuma Adam an halicce shi daga turbaya. Sannan manzon Allah ya ce babu fifiko tsakanin mutane Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, sai kawai fifiko na me? Na taƙawa. Ita kuma taƙawa aba ce wacce take zuciya, kuma idan kuka yi rigima a kanta, kuka yi jayayya a kan taƙawa, to babu wata kotu a duniya da za ta iya muku hukunci ta ce wane ya fi wane taƙawa, wane ya fi wane imani. A'a, taƙawa, manzon Allah ya ce attaqawa hahuna, taƙawa a nan take, sai ya nuna ƙirjinsa, ma'ana ya nuna cikin zuciya kenan. Allah ne kaɗai zai iya bayyana wane ne ya fi taƙawa. Don haka kada ku yi amfani da taƙawa wajen rusa mutuntaka. A'a, sai dai ku sanya mutuntaka ta zama ita ce abin da za a gina taƙawa a kai. Ta yaya? Duk mai so ya ce min ya fi ni imani, to kamata ya kafa min shaida da aikin da yake yi mai amfanar da ni, wanda imanin yasa yake yin aikin da zai amfanar da ni, to alama ta nuna kenan. Amma ka zo ka ce mutane ba su da imani, kai ne mai imani, abincinka na hannunsu, lafiyarka na hannunsu, tsaronka na hannunsu, komai naka, ka kwanta kana rayuwa a kafaɗun mutane, kuma ka ce kai ne mai imani, bai yi ba. Ya kamata duk mai irin wannan tunani ya sake tunani. Asalin dalilin saukan wannan aya shine wani ne yake ƙoƙarin ya zagi wasu da matsayin iyayensu.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina mai faɗan wannan? Ka duba fuskokin mutane mana, dukkanmu daga Adam muke. Wannan ya nuna kenan mai addini baya sukan mutane da dangantakarsu. Manzo Allah ya faɗi cewa akwai abubuwa da suke cikin mutane waɗanda akwai kafirci a ciki. Daga cikin wannan akwai at-ta'anu fil ansabi, sukan dangantakar mutum. Ce ina ce kai ɗan wance ne, ina ce kai ɗan wane ne, ina babanka kaza ne, ina ce ƙabilar ku kaza ne. Na yi ta tambaya, na kai shekaru ina wannan tambayar, kuma ina nanatawa a wurare daban-daban, na rasa mai ban ansa. Ina so mutum ya zo ya gaya min, a samu mutum ɗaya da zai zo ya gaya min wane ƙoƙari ya yi aka halicce shi a ƙabilar da yake gadara da ita. Na ji kana gadara da Hausa ko Yarabanci ko Ibo ko Igala ko Kanuri ko Fulatanci ko wani yare da kake gadara da shi, to zo ka gaya min menene ƙoƙarinka wajen zama kai Bayarabe ko Bahaushe ko Bafulatani da na kasa har da ya zama abin gadara da za ka ce wai kai ku ne kaza, ku ne Nufawa, ku ne Gbagyi, ku ne Hausawa, ku ne duk shiririta. Ba kai ka zaɓa ba. Ko gidanku babanka da babarka ba zaɓinka ne ya sa suka haife ka ba. Na ji kuna gadara arewa, kudu, yamma. Da an yi magana mutum ya ce ai yanzu ka gani wallahi duk wannan abu arewa ce ake so a ƙwace mata mulki. To shikenan, kai ɗan arewan nawa ka biya aka yi ka ɗan arewa? Kuma wace aya ce ta zo daga Allah cewa dole ɗan arewa ya yi mulki ko ɗan kudu ko ɗan tsakiya ko ɗan sama? Wannan asabiya ɗin haramun ce ita kanta. Kar ka fake da Alƙur'ani ka dinga kira zuwa ga arewanci ko zuwa Hausanci ko Fulatanci ko Barbanci ko wani yare. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Dan kusan juna aka yi wannan, ba dan ku yi rigimar mulki ba. Shi yasa ƙasar ku ba za ta taɓa ci gaba ba, saboda kuna zaunawa ana gaya muku ƙarerayin da ba su da gindi, ba su da tushe a cikin coci da masallaci, wai ana gaya muku damuwar ƙasar nan ita ce wai mulki ya je gidan wane ko gidan wane. Ai na muku misali da sabon Prime Minister Birtaniya, ko ban muku misali kwanan nan da shi ba? Ko ba kwanan nan aka yi sabon Prime Minister a Birtaniya ba? Wacce ta sauka ta yi wata 2 a ofis? Ba ta yi wata 2 ba. Kafin ta sauka, ministocin da ta naɗa ne, a cikin ministocinsa aka fara samun masu sauka. Saboda me? Tattalin arzikin ƙasar yana nema ya rikice, su kuma ba za su yadda wani ya lalata musu tattalin arziki ba, kowane ne shi. Amma da ta tafi da kanta ta yadda mangwaro, ƙwallon mangwaro don ta huta da ƙuda, da ta tafi wane ne ya zo? Ha? Wanda ya zo fa tsatsansa fa ba 'yan Ingila ba ne. Asalin tsatsansa 'yan Indiya ne, kuma korarrun Afirka. Idi Amin ya kori kakansa, suka tafi Britain, suka zauna. Amma da aka zo ana maganan zaɓe, ba cewa ake yi ai asalinka yana Indiya ko ka taɓa zama a Afirka, a su ba wannan ne damuwarsu ba. Menene zai gyara musu ƙasa shine damuwarsu. Mu kwa Najeriya ba mu da preference, ba mu da priority, ba mu da wani abu muhimmi sai ƙabilanci, sai kaza da kaza. Shi yasa ake komai a ƙasar nan.
Wai ka ji wai yanzu ana cikin maganar ƙasar nan ta rikice, babu tsaro, ba ga tsadar rayuwa, ga menene ga menene, wai za a canja kalan naira. Ka ji wai su damuwarsu kenan, wai za a canja kalan naira a mata sabon fenti. Shine damuwarmu. Wannan shine priority ɗinmu, shine lokacin da za a canja naira, me wannan zai mana? Wai ina jin ma har sun buga ne ko za su buga ne, wai za a yi fara ce ko baka ko mecece. Wannan zai sa naira darajarta ta farfado? Wannan zai sa tattalin arzikinmu ya gyaru? Wannan zai sa a daina kashe mutane? Abin da ya sa kun zubar da mutuntakarku, ƙasa ta yi ƙasa can, ba a tunanin ran ɗan adam, ba a tunanin ɗan adam ya sha wahala, ba a tunanin ɗan adam yana kwana da cuta babu magani, ba a tunanin ana haihuwar ɗan adam baya iya zuwa makaranta. Ka gaya min adadin yaran da ba sa iya zuwa makaranta a Najeriya. Wayanda suka je ɗin ma alhamdulillah dai an janye yajin aikin, muna fatan kar a sake yin wani. Dole fa a dawo a daina wayannan ƙarerayin. Duk wanda zai gaya maka maganar ƙabilanci a ƙasar nan munafiki ne, mayaudari ne, mai cutan ƙasa ne shi. Duk wanda yake maganan ƙabilanci a ƙasar nan ko ɓangaranci, mai cutan ƙasa ne, mai cutan addini ne, maƙiyin bil'adama ne. Ka zo ka mana magana akan quality ɗin mutane, wane na ƙwarai ne, zai iya yin aikin da aka sa shi, abin da muke nema kenan. Allah ya sa mu dace. To sai kuma ya ce, inna akramakum indallahi, ko an yi wannan dan kusan juna, lita'arafu. Sai aka ce inna akramakum indallahi, mafi daraja daga cikin ku a wajen Allah, atqakum, wanda ya fi ku taqawa, ba wanda ya zo daga garinku ba, in dai a wajen Allah ne. To matsalar ita ce mutum zai daddage ya ce a addini. Ka lura da kyau, mutum bai isa ya zo ya ce ya fi kowa kuɗi a garin nan ba, face sai in ya bayyana to nawa yake da shi har da ya fi kowa kuɗi a garin nan. Amma a addini kawai in ya kalli wanda ya rena sai ya ce wancan ma bai da addini, ba ku ji ya taɓa aikata kaza ko ya taɓa cewa kaza ba, ai bai da imani. Wannan kaga iddi'ai ne, shi yake kawo tashin hankali a cikin al'umma. Sai ya ce inna Allaha alimun khabirun, Allah masani ne, ya san wanda yake da abin nan takawa, kabirun kuma ƙwararre ne wajen ba da labari akan wane ne mai takawa ɗin. To sai kuma ya ce,
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Qalatil a'rabu, in an ce al'arabu to larabawan ƙauye, in an ce Arab larabawa. Kun san ƙauye ba matsala ba ce, ƙauye ba matsala ba ce. Galibin mutane a ƙauye aka haife su, ko da sun zo sun girma a birni. Idan kai an haife ka a birni to za ka samu babanka a ƙauye aka haife shi. In babanka a birni aka haife shi to zai yi wuya a ce kakanka ba a ƙauye aka haife shi ba. Ashe asalinmu a ƙauye muke. To amma ƙauye ba matsala ba ce, kamar yadda iska ba matsala ba ce. Menene matsala? Ƙauyanci. Ƙauye ba matsala ba ce. Menene matsala? Ƙauyanci. Iska ba matsala ba ce. Menene matsala? Iskanci shine matsala. An fahimta da kyau? Saboda haka kenan Menene ƙauyanci? Shine ka yi abin da bai kamata ba, ko kuma ka yi abin da ya kamata amma a gurin da bai kamata ba. Ina fata ana fahimta. Misali, ai kaga fitsari ya kamata ka yi shi in kana ji. Ko matsala ce ka yi fitsari? Kana jin fitsari, ka tsuguna ka yi fitsari, ai ba matsala ba ce. To amma ka yi shi a gurin da ake ku zo ku tare waje za ku yi sallah, amma ba kun ce addini ya ce ku yi tsarki in za ku yi alwala ko? To yanzu a ina za ku yi? Kawai sai wai ya ga bakin lambatu, mutane na wucewa, motoci na wucewa, sai ya tsuguna ya buɗe baƙar shakira akan titi, wai zai taɓa ruwa. To wannan taɓa ruwa za ka yi ko sake ruwa? Alaga ta malam, kaga ƙauyanci ne wannan. Ƙauyanci ne ku zo ku yi wajen ibada ba ku tanadi wurin tsarki ba. Ƙauyanci ne ku yi wurin tsarkin ba tare da kuna tsaftace shi ba. Mai Allahn masallacin da za ka je kafin ka isa hancinka ya gaya maka ka kusa. Ko ba a samu? Yana wari, me yasa ba mai wankewa? Ba haka abin yake ba? Kaga kenan ashe wajibi ne a gare mu mu waye. Wani balaraban ƙauye ya taɓa zuwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗaure taguwarsa, sai ya tsuguna a masallacin zai yi fitsari. Kaga yanzu me yayi kenan? Ƙauyanci. To su kuma mutanen da suka zo da suke wajen, su ma sai suna neman su fi shi ƙauyanci. Sai suka tashi suka afka masa za su buge shi. Sai manzon Allah ya ce ku ƙyale shi. Kaga shi wayayye ne kenan. Ina fata ana fahimta. Ƙauyanci ne yin amfani da kalmomi marasa kyau akan harkar addini. Ƙauyanci ne. Ko kuma yin amfani da ƙarfi akan harkar addini, ƙauyanci ne. Kaga ai harka ce ta addini ko? Tsarkake wurin ibada ne. Sai mutumin nan ya zo shi bai tsarkake gurin ibadan ba, bai girmama wurin ibada ba, sai zai yi ƙauyanci. Sai su kuma suka tashi, maimakon su yi amfani da kalmomi masu daɗi su gaya masa ba a fitsari a nan, sai suka yi ƙoƙarin su yi ƙauyanci. Sai manzon Allah ya ce bari ku ƙyale shi. Da ya gama fitsarin sai manzon Allah ya ce to ku ɗebo, tunda kuna da ƙarfi, to ku je ku ɗebo ruwa guga guda ku zuba a wajen. Inda ake amfani da ƙarfi shine gyaran al'umma. Ka yi amfani da ƙarfinka wajen gyara al'umma. Ka yi amfani da ƙarfinka wajen taimakawa al'umma, ba wajen hana abin da baka so ba. Hana abin da baka so da ƙarfi ƙauyanci ne, ba addini ba ne, ba wayewa ba ne. Ka hana abin da baka so da baƙar magana da zagi ƙauyanci ne, ba addini ba ne, ba wayewa ba ce. Ga shi dai mun gani manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya tsawatar wa sahabbansa kar su yi wannan. Kaga idan da za a yi amfani da karatun malaminka, to ashar za a fara da shi. A ce ɗan iska ne ya zo yi fitsari a masallaci. Ka irin wayannan kalmomin ba na addini ba ne, ba na mai addini ba ne. To shikenan sai da suka ɗebo ruwa suka zuba, sai ce kai kuma zo malam. Ya girmama shi, ya kira shi, ya ce zo mana. Shi kuma ya zo ya ce gani ya Rasulallah. Sai ya ce kaga wannan waje wurin ibada ne, baya dacewa da ƙazantar mutane da fitsarin mutane. Sai ya ce gaskiya ne, na gane, ba zan sake ba. Sai je ya ɗauki taguwarsa ya hau, da ya hau sai ya juyo ya kalli mutanen, suka kalle shi, sai ya ɗaga hannu ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya ce ya Allah ka mana rahama ni da Muhammadu, amma kada ka haɗa da kowa, wayannan 'yan zafin kar su shiga rahamarka.
Sai manzan Allah ya kira shi, sai ya ce rahamar Allah ta mana yawa ni da kai, ka faɗaɗa ta wasu masu shiga. Haka ake karantarwa, ba da tashin hankali ba. To anan sai aka ce qalatil a'rabu amanna. Larabawan ƙauye suka ce mu fa mun yi imani. Ha? Tinƙaho da addini harka ce ta ƙauyawa. Qalatil a'rabu amanna. Duk wanda kaga yana tinƙaho da addini, farko ba maganar addinin yanzu muke ba, a rayuwar duniya ba ƙauye ne. Yanzu wani fa ya jawo shi. Wato ƙauyanci yake yi, ba wai an haife shi a ƙauye ba. Ko da a ce ina ne kuke ganin wayayyu ne a duniya? Mu ɗauka cewa America ko ba nan kuke cewa an waye ba. To ko a cikin birnin America aka haife shi, idan yana tunƙaho da imani ba ƙauye ne. Ƙalatil a'rabu amanna. Larabawan ƙauye suka zo suka ce mun yi imani. Suka zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna mun yi imani. Wai su ba su imani ba, ƙauyawa kenan. Qalatil a'rabu amanna. Qul lam tu'minu, wato ka ce ba ku farga kun yi imanin ba tuku. Walakin qulu aslamna, sai dai kawai ku ce kun musulunta, ku ce ku musulmi ne, amma ku koma sama ku ce mun yi imani. To wasu ma za su ƙara gaba da imanin, su ce mu ne masu taƙawa, mu ne ahlus sunna, mu ne salaf, mu ne kaza da kaza da kaza. Idan wani abu ya sa a kamanta ku da wa'annan kamanni na mutuntawa, ta hanyar a mutunta ku ko a ƙarfafa ku, wannan baya zama laifi. Amma ta hanyar ku yi tunƙaho ku nuna wai ku na Allah ne, to ina wala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kanku. Me na wani tsarkake kai? Ce mu ne, mu ne kaza, ku ne me maƙaryata. Haka ake yi. Ga Alƙur'ani, wasu sun ce sun yi imani a gaban manzon Allah suka musulunta, kai ku a gaban Madugu fa ka musulunta. Ko Malam Madugu, ko Malam Karɓau, ko Malam Korau, ko Malam Jatau, ba a gun shi ka musulunta ba. Menene na wani tsarkake kai? Ka rufe baki ka nuna mana aikinka kawai da ka ce kai ne ka fi kowa, ina aikinka, me kai na aikin addinin? To saboda haka sai ce walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bai riga ya shiga zukatanku ba tukun. Inda ya shiga da ya rufe bakinku. Ina fata ana fahimta. Duk wanda kaga ya buɗe bakinsa yana maganar imani, to a baki imanin ya tsaya. Imanin in yana zuciya ya zauna sosai, to zai yi naso ne a gabansa da halayensa. Zaka ga mutumin kirki wanda ake jin daɗin zama da shi. Saboda haka sai ce walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bai riga ya shiga zukatanku ba. Wala abin nan, wa in tuti'u Allah wa rasulahu, idan kuma har kuka yi wa Allah da biyayya da manzansa biyayya, to ana ake samun imanin kenan, bin Allah da manzansa. Kuma bin Allah da manzansa ba abu ne wanda ake so ka gaya mana da bakinka ba, a'a, yayi tasiri a halayenka, maƙotanka su ji daɗin zama da kai, waɗanda suka gane karatunka, suka fahimci addininka, suke bin addininka, da waɗanda ba sa bin addininka, kowa ya ji daɗin zama da kai. Shine addini. Ba ka tauye haƙƙin wanda ya kasa fahimtar addininka. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka kasa samun aibin da za a aibanta shi da shi a Makka?
A halayensa. Me yasa? Babu wanda ya zarge shi da wani abu wanda mutuntaka ba ta so. Sai dai an so a hana shi ‘yancinsa na tunani, ‘yancinsa na amincewa, ‘yancinsa na bayyanawa, kuma aka ce za a yi amfani da makami. Abin da ya kawo yaƙi kenan. Kuma yanzu mai Allahn mutanen da suke fakewa a jikin musulunci suke hana mutane ‘yancinsu na tunani? Don me za ka ce ba dama in yi tunani irin nawa sai na yi irin naka? Waye baka wannan ‘yancin? Ni kuma ya hana ni. Don me za ka ce dole in amince in yarda da abin da ka yarda da shi? Don me ya kawo dole a ciki? Don me za ka ce dole ne in bayyana abin da kake so in bayyana, ba abin da ni nake so in bayyana ba? Ha? Lokaci yayi da za mu dawo mu fara karantar da mutane abin da ya kamata mu yi magana a kai, wanda duniya fa a kansa take. ‘Yanci na ɗan adam abu ne wanda duniya ta yadda da shi. Duk duniya an sa hannu akan cewa ɗan adam yana da tunani. Ka je ka duba Article 18 na Majalisar Ɗinkin Duniya, ko kuma ka je ka duba shashi na 38 na mulkin Najeriya, tsarin mulkin Najeriya, ka ga abin da ake faɗa akan haƙƙin ɗan adam, ‘yancin ɗan adam. Kuma bai saba wa Alƙur'ani ba. Alƙur'ani ya ba wa ɗan adam daman ya yi tunani, ya bayyana ra'ayinsa, kuma kai ka saurara, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka bari. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ya za ka yi da wannan aya? Ka ce wai dan me malam zai ce kaza kuma sai kai ashar? O, mun gane abin da yasa, ƙauyanci ne, shi yasa ba za mu baka ansa ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ce la yalitkum min a'malikum shay'an, baya wato Allah ba zai rage muku wani abu na ayyukanku ya muku rowan ladan shi ba. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kuka masa biyayya, to shikenan zai amince da shi. Al-Imam Ibn Kathirin da ya zo fassara wannan ayar sai ya ce daga ayar nan za mu fahimci akwai fifiko tsakanin imani da musulunci. Ina fata ana fahimta, domin an ce qalatil a'rabu amanna, sai aka ce qul lam tu'minu walakin me qulu aslamna. Kaga an ce kar ku ce kun yi imani, amma ku ce mun musulunta. Kenan imani wani abu ne wanda yake da tsada fa yan uwa. Ba kawai iddi'ai da baki ba, ba wai kawai dan kana sallah a masallacin malam wane, ko kana karatu a makarantar malam wane, ko kana ƙungiya kaza, ko kana ɗariƙa kaza, ko kana kaza, kuma sai ka shiga rububi ka ce mu ne ƴan kaza, wai shine wannan imani. A'a, ba shi ba ne. Yaya imanin yayi tasiri a zuciyarka, ya sanya ko da yaushe kana tare da Allah? Yaya aka yi ya canja tunaninka, ya zama kana da tawakkali, kana da yafiya, kana da kyaliya, kana ƙaunar al'umma, kana wa al'umma hidima? Shi ake magana. Allah ya sa mu dace. Sannan sai ya ce la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha, lallai Allah maɗaukaki, gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai tausayi ne. Wato shi Allah mai lulluɓa zunubi ne, ba sai ya tona ba. Allah ka lulluɓa mana, Allah ka rufa mana asiri. Shi yasa Bahaushe kullun yake cewa Allah ya rufa mana asiri. Sai ya ce innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Billahi, waɗanda suka yi imani da Allah. Bari in cire kalmar imani in canja ta da Allah. Wace kalma za ku bani da Allah in canja in muna maganan imani? Wace kalma za mu iya yin substitute ɗinta?
A addinance akwai kalmar da za mu iya cirewa mu kawo ta dace da imani? Na'am? A'a, ba kalmar imani da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi sallama a hadisin da kuka fi ni sanin shi. Yace da shi me? Akhbirni anil lahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan su ne rukunan imani. Duk wanda ya yadda da wannan to yana da aƙida, aƙidar musulunci. Wani irin jahilci da zai bayyana maka a fili na mutum shine sai ka ji ya ce ai wane ba mu san aƙidan shi ba don mun gan shi a wajen maulidi. To don Allah cikin waɗannan abubuwa akwai maulidi? Shi maulidi babi ne na furu'a, ba na aƙida ba ne, baya cikin usul. Yadda da manzan shine aƙida. Ina lura, ina so ku gane wannan. Yadda da manzanni shine aƙida. Amma shin idan na san ranar da manzan Allah aka haife shi, in ta zo in na yi farin ciki da wannan ranar, ko na tara mutane na yi wani abu, furu'a ba. Auren mutu'a wani abu ne daban, furu'a ne, ba aƙida ba ce. Aƙida shine abin da ya shafi waɗannan abubuwa guda shidda, su ne aƙida. Ka san mu abin da ya sa kullum mu karatunmu ba na rigima ba ne, na nuna wa mutane haƙiƙanin menene addini. Masu rigima kuma to a jiki suke samu su ta rigima, amma in rigima ta yi rigima su gane rigima ce. Allah ya sa mu dace. To za mu tsaya a nan, mun zo za mu yi magana kan innamal mu'minuna, amma an san tabbayan nan ita ce kyautata zato. Duk lokacin da ka ji an ce ina kyautata zato, to alheri za a faɗa. Kuma a bayanan namu a baya mun gaya maka da aka ce inna ba'da zanni ismun, wato shashin zato zunubi ne, sai muka ce na sharri shine zunubi, amma na alheri ba zunubi bane. Zaton alheri ba zunubi bane. Kamar me? Idan aka ce ina wani ne, sai ka ce ina kyautata zaton yana masallaci, wannan ba zunubi bane, ko da baya masallacin. Amma idan ka ce ina zaton yana gidan giya, to ko da yana gidan giyan ka yi laifi, ba ce ka zata masa haka ba. Ina fata ana fahimta. Saboda ka kyautata zato ba matsala ba ce. Allah ya sa mun dace. Za mu tsaya a nan, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama lafiya.